عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي يا مسلما.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, muna gode masa, muna neman agajinsa da taimakonsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, Allah ta'ala ya shiryar da mu, wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa annabinsa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai, da sahabbansa yardaddun Allah, da iyalan gidansa masu daraja, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. ‘Yan uwa masu sauraronmu a cikin wannan shiri na kundin tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan ba a manta ba, a cikin makon da ya gabata, mun gabatar da tarihin ɗaya daga cikin mashhurai ƙwararru zakarun karatun Alƙur'ani na duniya, shine Sheikh Dr. Aliyu Jabir. Sannan muka ce za mu ɗora a kan ragowar ƙurra ɗin da masu sauraronmu a cikin wannan shiri suka aiko mana da ɗimbin wasiƙu, suna son su ji tarihinsu saboda yawan jin muryarsu da sautinsu da suke a ko'ina. Wanda za mu ɗora a kansa a cikin wannan mako shine a Sheikh Mahmud Khalil Husari. A Sheikh Mahmud Khalil Husari an haife shi a shekara ta 1335 Hijiriya, wanda ya zo 1917, 1917 miladiya, a wani gari mai suna Shibra Nimla, wata lokal gamman mai suna Algarbiya a ƙasar Masar. Ashek Mahmud Khalil ya haddace Alƙur'ani tun yana ɗan shekara 8 a duniya. Sheikh Mahmud Khalil Husar ya haddace Alƙur'ani tun yana ɗan shekara 8 a duniya. Bayar da Allah ya yi masa na daɗin murya da sanin ƙa'idodin karatun Alƙur'ani da makharijul huruf ya sa kowa yake so ya yi ko kowa yake so ya ji karatunsa tun yana ƙarami. Don haka aka yi ta sa shi yana yin limanci a masallatai daban-daban a yankinsu, har mutane suna tsallakowa daga wani yanki domin su zo su ji karatunsa. Da labarin Sheikh Mahmud Khalil Husari ya yaɗu a Masar, sai aka nemi ya je a yi masa intaviyu, wanda manyan malamai masana Alƙur'ani suke yi wa waɗanda suka ƙware a kan karatun Alƙur'ani, kuma suke neman shaida ta ƙwararrun makaranta Alƙur'ani na duniya. A shekarar 1363 Hijiriya, wato 1944, 1944 miladiya, a lokacin Sheikh Mahmud Khalil Husari yana da shekara 27 a duniya, ya shiga gasar da jarrabawa ta gidan rediyo na Masar, wanda take shiryawa domin tantance makaranta Alƙur'ani mahaddata a gaban manyan masana Alƙur'ani na Jami'an Azhar. Bayan shiga wannan jarrabawa, sai sakamako ya fito cewa Sheikh Mahmud Khalil Husari ya zo na ɗaya a duk duniya, kuma ya sami izini na mahaddacin Alƙur'ani, masanin ƙa'idodin karatun Alƙur'ani, wanda Allah ya hore masa makharij na harafin Larabci guda 29. Kowanne an yadda an yi ittifaƙi yana fitar da shi daidai, don haka ne aka yadda da ya karanta Alƙur'ani a kaset domin duk duniya ta saurara ta kuma koyi da shi yadda yake fitar da makharijul huruf ya yi daidai da duk yadda ake buƙata a duniya. Daga nan ya sami izini na karatun Alƙur'ani na duniya, har daga baya ya zama shugaban ma'aikatar tantance gwanayen karatun Alƙur'ani ta ƙasar Masar. Daga nan ya zama shugaban majalisar gwanayen Alƙur'ani ta Masar. Bayan wannan ɗaukaka da Allah ya ba wa Alaramma gwani gangaren kafi gwani wane gwani ciki falshakku, Mahmud Khalil Husari na karatun Alƙur'ani, wanda dama shi littafi ne maɗaukaki mai albarka.
Duk wanda ya riƙe shi zai ga ɗaukaka da albarka, zai ga buɗi a rayuwarsa. Daga nan sai ya buɗe makaranta ta koyar da karatun Alƙur'ani da tajawidi da ƙira'o'i. Daga nan jama'a daga ko'ina suka fara cincirindo domin zuwa su koyi karatun Alƙur'ani daga tsangayar Malam Mahmud Khalil Husari, wanda ya zama ɗan baiwa a wannan fanni. Sheikh Mahmud Khalil Husari ya shiga jami'an Azhar, ya yi karatu a fannin ƙira'o'i, wanda ya ƙware a fannin ƙira'o'i guda bakwai mutawatirai da ƙira'o'i guda bakwai karɓaɓɓu, wanda ya zama ƙira'o'in nan duka guda 14 Sheikh Khalil Husar ya zama ƙwararre a ɓangarensu, da ma ƙira'o'in da ba a karɓa ba, kamar ƙira'a shazza da da'ifiya, duka wannan Sheikh Khalil Husari ya yi digiri na digirgir a kan wannan fanni, da tafsir da ulumul Qur'an, har ya zama fitacce a wannan fanni na karatun Alƙur'ani mai girma. Sheikh Mahmud Khalil Husari ya wallafa littattafai masu yawa a fannonin ƙira'a da tajawidi, kamar littafinsa mai suna Ahkamu Ƙira'atil Qur'anil Karim, wanda a Sheikh Mahmud Khalil Husari ya wallafa don karantar da mutane ƙa'idodin yadda ake karanta Alƙur'ani, da kuma littafi da ya karanta Alƙira'atul Ashr min Shatibiyya, wato mai suna Ƙira'o'i 10 daga cikin littafin Shatibiyya wa Durra, da kuma wani littafi da ya rubuta mai suna Ma'alimul Ihtida ila Ma'arifatil Waqafi wal Ibtida, Ma'alimul Ihtida ila Ma'arifatil Waqafi wal Ibtida. Da littafai masu yawa da dama waɗanda Sheikh Khalil Husari ya rubuta a waɗannan fannoni guda uku: fannin ƙira'a tsagwaranta, fannin hukunce-hukuncen makharijul huruf, da kuma fannin ulumul Qur'an. Malamai sun haɗu sun yarda da ƙwarewar Malam Mahmud Khalil Husari, don haka aka amince da ya yi karatu a yi rikodin domin yaɗawa a duniya. Don haka a shekarar 1380 Hijiriya, wanda ya zo 1961, 1961, Malam Mahmud Khalil Husari ya fara rikodin na karatu da ƙira'ar Hafsu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قال فما خطبك يا سامري؟ قال بصرت بما لم يبصروا به فقبضت قبضة من أثر الرسول فنبذتها وكذلك سولت لي نفسي. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Bayan nan da shekara 3, wato 1964, 1964, ya yi wani karatun da ƙira'ar Warshu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Bayan nan da shekara 4, wato 1968, ya yi karatu da ƙira'ar Ƙalun, Da ruwayar Addurri, da ruwayar Albasari. A shekarar 1969 ya yi karatun koyarwa wanda aka sa masa suna Al-Mushaful Muallim. Shi wannan Al-Mushaful Muallim wata ƙira'a ce ya yi ta daki-daki, dalla-dalla, filla-filla, ɗe-ɗe-ɗe-ɗe, yadda mai sauraro zai iya koya. Idan mutum ya mallaki adadin waɗannan kaset ko CD, zai iya saurare da kunnensa, yana ji a hankali a hankali, saboda ya yi dalla-dalla, babu ja da yawa, babu tsanantawa da yawa, babu wuce gona da iri wajen jan maddodi, ta yadda mai saurare zai ji kamar a gindin malami yake a zaune yana koya masa. Da haka musamman duk da malamai sun yadda ya kamata karatun Alƙur'ani a koye shi baki da baki a gaban malami, ba mutum ya ɗau mushafi ya koyi ƙira'a ba, amma an yadda mutumin da ya mallaki wannan ya saurare shi daga farko har ƙarshe sau 5, sau 7, sau 10, sau 20, to zai gyara kusakurai masu yawa wajen wato yadda ake karanta Alƙur'ani. In ma Allah ya taimake shi mai irin ɗauke wannan ne da iya kwaikwayo, to zai iya kwaikwayon wannan karatu kuma a ji kamar Sheikh Khalil Husari ne yake karantawa, wanda akwai yaran da Allah ya musu baiwa na iya koyan muryan malami, da koyan ƙaƙalan malami, da koyan bakin malami da sautin malami, ta yadda in suna karatu har ba za ka iya bambancewa wata ran ka tantance cewa malamin ne na asali ko waɗannan ba ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Wannan littafin nasa Al-Mushafil Muallim wato yana da kyau a mallake shi don a dinga sauraron karatun Alƙur'ani daki-daki. Daga nan ya yi wani rikodin na musamman wanda aka sa masa suna Al-Mushaful Mufassir da Mushaful Makka a 1973. Waɗannan kaset-kaset sun yaɗu a duniya gabas da yamma, kudu da arewa, ƙasa-ƙasa, gari-gari, yanki-yanki. Bayan yaɗuwar wannan karatuttuka an gayyato Malam Khalil Husari ƙasashe da dama domin a gan shi kamar yadda aka saba jin karatunsa a kaset da kafafen watsa labarai. A shekarar 1976, Sheikh Khalil Husari ya je aikin hajji, duniya gaba ɗaya ta bi shi da kallo, da rububin gaisawa da shi. Wannan ya sa ita kanta ƙasar Sa'udiya ta nema daga Sheikh Khalil Husari tunda ya zo aikin haji. Aikin hajjin nan cibiya ce, matattara ce ta duniya, duk ƙasashen musulmi na duniya suna da wakilai a gurin. Da haka da aka ga mutane suna ta cincirindo, sai aka nema daga gare shi cewa ranar Arfa ya karanta wa mutane Alƙur'ani domin a saurara. Da haka a 1976, wato yau kusan shekara 30 kenan da biyu, Sheikh Mahmud Khalil Husari da ya je aikin haji, aka nemi da ya yi wa alhazai karatu a masallacin harami da filin Arfa. Ya yi karatun mai daɗi a filin Arfa, wanda wannan karatu nasa ya dawo da mutane nutsuwa da kwanciyar hankali. Aka dinga ɓarka kuka a filin Arfa saboda sauraron wannan karatu na Sheikh Mahmud Khalil Husari wanda ya yi a wannan shekara ta 1976 a filin Arfa da kuma masallaci mai alfarma. Da haka da ya je Madina ma, aka nemi ya hau mumbari ya karanta Alƙur'ani a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ɗimbin jama'a da suka yi dandazo domin su ga Sheikh Mahmud Khalil Husar. Aka nema ya yi wannan karatu kuma ya yi, alhazai suka ɓarke da kuka saboda jin daɗin murya da kuma ganin malamin nan da suka daɗe suna ganinsa ko suna saurarensa ta hanyar kase. Sheikh Mahmud Khalil Husari ya yi wasiya idan Allah ya karɓi ransa, a ɗauki kaso 1 daga cikin 3 na dukiya da Allah ya bashi a gina babban makaranta ta Alƙur'ani. Yana cewa duk ɗaukakar da Allah ya bashi, da duk girman da Allah ya bashi, da matsayin da Allah ya bashi, duk ya samu ne saboda hidima da karatu da ƙwarewa ta Alƙur'ani. Da haka ya ce Alƙur'ani ya cancanci ya ɗauki ɗaya daga cikin uku na duk abin da Allah ya mallaka masa ya yi hidimar da za ta dawwama akan Alƙur'ani. Ya ce mun riƙe wannan littafi mun ɗaukaka, mun riƙe wannan littafi mun samu girma, mun riƙe wannan littafi mun samu ɗaukaka. Da haka wajibi mu ma mu ɗebi wani abu daga cikin abin da muka mallaka mu bayar a gina, a riƙe, a ci gaba da karantar da ‘ya'yan musulmi karatun Alƙur'ani. Wannan shine wasiyar da Sheikh Mahmud Khalil Husari ya yi lokacin da ba shi da lafiya cewa a ɗauki wannan a aikin musulunci. Sheikh Mahmud Khalil Husari ya yarda da duk wata ɗaukaka da Allah ya bashi, ya bashi ne don riƙo da wannan Alƙur'ani ta hanyar karanta shi da karantar da shi da ilmantar da shi da kyautata wato murya wajen yin karanta shi a duk duniya gabaki ɗaya. A shekarar 1400 Hijiriya, wanda ya zo 1980 1980 miladiya, Allah ya karɓi ran Sheikh Mahmud Khalil Husari yana da shekara 67 a duniya, bayan doguwar tafiya da aka yi tare da Alƙur'ani. Yanzu ya yi shekara 29 a ƙasa, amma muryarsa da karatunsa ta wanzu kamar yana nan, ko da yanzu ko ɗazu ka saurari karatunsa sai ka ɗauka yana nan a duniya da ransa. Sheikh Mahmud Khalil Husari ya jagoranci lajanar kula da mushafi. Duk wani Alƙur'ani da za a buga sai an kai shi wannan lajana ko wannan kwamiti wanda Sheikh Muhammad Khalil Husari yana da rai ya jagoranta, sai sun duba wannan mushafi na Alƙur'ani da wasalinsa da ɗigonsa da hurfansa cewa ya yi daidai da yadda Alƙur'ani yake, ba a samu kuskure wajen rubutawa ko gabatar da wani abu akan wani ko ƙara wani abu ko rage wani abu ko jirkita wani abu ba. Sai sun yi sitamfi sun ce sun yadda wannan mushafin ya yi daidai da mushafin da ake buƙata, sannan ake ba wa kamfanin da zai buga Alƙur'anin dama shi kuma ya je ya buga. Wanda wannan lajana mai kula da Alƙur'ani, Sheikh Muhammad Khalil Husari ya jagorance ta shekara da shekaru. Sannan yanzu haka akwai littattafai da yawa da kuma ƙatuwar makaranta da take a Masar, wanda Sheikh Muhammad Khalil Husari ya gina da kuɗinsa domin a ci gaba da ɗaukan nauyin ‘'ya'yan musulmi suna haddace Alƙur'ani daga ko'ina a duniya. Ƙasashe sama da 30 na duniya suna tura ‘'ya'yansu wannan makaranta domin a koya musu hadda Alƙur'ani, a koya musu tajawidin Alƙur'ani, a koya musu ilimin ƙira'o'in Alƙur'ani, kuma a koya musu ulumul Qur'an, su ma su je ƙasashensu su ci gaba da ilmantar da jama'a da karantar da jama'a Alƙur'ani mai girma. Allah ya yi ma Sheikh Mahmud Khalil Husari rahama. Wannan kuma ƙalubale ne ga iyaye da su ɗora ‘'ya'yansu a kan tafarkin Alƙur'ani mai girma, su koya musu karatu ko su sa su a makaranta, su kashe ko miliyan nawa ne mutum ya kashe domin ɗansa ya karanta Alƙur'ani ya iya shi, bai yi asara ba.
Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisi sahihi cewa ranar alƙiyama za a kirawo mahaifin hafizin Alƙur'ani da mahaifiyarsa, a sa musu kambin sarauta a ka, a ƙara musu daraja da ƙima in suna da darajar da ƙimar, in ba su da daraja da ƙimar a ba su daraja da ƙimar, su yi mamaki ta ƙaƙa muka samu wannan lada da wannan girma, a ce saboda ‘'ya'yanku sun haddace Alƙur'ani, shi kuma dukkan mahaddacin Alƙur'ani Allah ya ba shi dama ya ceci mutum biyu, kuma babansa da babarsa kenan. To ranar duk wanda bai sa ɗansa a makarantar Alƙur'ani ba, zai takaici, zai baƙin ciki, zai ciji yatsa, zai kaico, zai ga ina ma shi ma ya sa ‘'ya'yansa a tafarki na karatun Alƙur'ani. Musamman a wannan zamani da ana iya haɗa karatun addini da karatun zamani. Tun zai iya karatun addini mai zurfi, ya karatun addini mai zurfi, ya na zamani mai zurfi, kuma duka biyun ya ƙware a cikinsu. Don haka akwai iyaye da in sun sa ‘'ya'yansu a makarantu na zamani za su biya kuɗi mai yawa domin su iya turanci da lissafi da fannoni na sana'a. Wannan abu ne mai kyau. Amma sai ga kuma suna da sakaci wajen biyan kuɗi da kashe dukiyarsu wajen ‘'ya'yansu su iya karatun Alƙur'ani mai girma su ma haddace shi, wanda kuma wannan sakaci ne babba. Sai ga makarantar Alƙur'ani in an sa kuɗi ɗan kaɗan, an ce a kawo kuɗi kaɗan, sai ga iyaye suna ƙi, suna ja da baya, ba sa son su kashe kuɗinsu. Amma da an buɗe makaranta ta zamani inda ‘'ya'yansu za su koyi sana'a, sai ga suna ba da kuɗi mai yawa. To wannan rashin fahimta ne. ‘'Ya'yanku da suka yi karatun addini za su amfane ku a duniya, za su amfane ku a lahira. ‘Ya'yanku da suka yi karatun zamani su ma za su iya amfana ku a duniya, za su iya amfana ku a lahira. Wannan ilimi ne na sana'a da ya kamata mu tashi mu sa ‘ya'yanmu su yi shi, su yi zurfi a cikinsa, don yana da mahimmanci musamman a wannan zamani. Wannan kuma ilimi ne na addininmu da ya kamata mu ba da muhimmanci, mu kashe dukiya mai yawa, mu gyara makarantun Alƙur'ani, mu taimaka wa malaman makarantun Alƙur'ani, mu kyautata rayuwarsu, a gina makarantar Ƙur'ani, a sa kwamfuta, a sa AC, a yi mata gini mai kyau, a ɗauki nauyin malami, a kashe ma ko miliyan nawa ne, a tara masa ‘'ya'yan musulmi su dinga haddace Alƙur'ani. Wanda suka yi haka ba su yi asara ba, kuma sun mutunta Alƙur'ani, za su ga tasirin haka a cikin sana'a da kasuwancinsu da kuma rayuwarsu gaba ɗaya. Har ƙasa za ta samu albarka idan aka samu yawan karatun Alƙur'ani da mahaddata. Na ji labari sau biyu, akwai ƙasashen da in aka samu hafizin Alƙur'ani, manyan makarantu sukan kira shi su ba shi digiri, cewa ya samu digiri, shi ma yana da digiri, ba alaramma ne ko gardi ba, a'a, sunansa mai digiri, wanda zai iya yin kowace irin sana'a wacce ta shafi Alƙur'ani da wannan digirin nasa na Alƙur'ani. To ya kamata a ce wannan ma makarantun ɓangaren addini su dinga yin wani abu da zai dinga mutunta yana girmama karatun Alƙur'ani, don har jama'a su ga suna ƙauna, suna sha'awa su sa ‘'ya'yansu, domin kasancewan ba a mutunta, ba a girmama, ba a ganin ƙimar wanda suke ɗauke da Alƙur'ani, shi yasa wasu ke ƙyamar su sa ‘'ya'yansu a ciki. To kun ga abin da Ƙur'ani ya yi ma Sheikh Mahmud Khalil Husari, ya samu duniya, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja. Ko muna fatan Allah ya masa rahama ya sa shi a aljannar Firdausi akan hidimar da yawa littafin Allah mai girma.
الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا.
Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Amin Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
كل بيان أتراهم ماتوا وما يدرون بالأفغان، أتراهم ماتوا وما يدرون